Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 18. Haka Iffat yake ta mata magiya, amma ina. Cikin wani irin murya da bata taɓa jin irin shi ba yake faɗar, "Please, please, zan ci ki, please ki bani haƙƙina, ah, don Allah, don Allah ki ban." Kasa ƙarasawa ya yi sabida murɗar da maransa take yi. Cikin rashin sanin abin da zai yi ya buɗe ƙafafuwansa tare da kama hanyar shi yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Ita ko kuka take yi tana girgiza mai kai tare da faɗar, "Kar ka yi ya Iffat, ka bar ni da zafi don Allah." Kar wani wawan ihu ta sake mai haɗe da kuka wanda ya hana ta ƙarasa maganar ta sabida jin azabar da Iffat ya shiga gana mata. Kuka take sosai tana roƙonsa akan ya bar ta tare da dukan shi, amma ina, bai ji ba balle ya gani. Ya tafi duniyar da abi ɗinsa ya je ya lula sararin samaniya cikin gajimare, baya jin komai a wannan lokacin sai ɗumin ƙasanta da ni'imar da yake kwasa. Gaba ɗaya ya fice hayyacinsa, wani irin da ya ji yake ji a ransa, dukkan sassan jikin shi a ɗumance. "Wayyo daɗi, wayyo Allah na, ash aboina, ah, sandan girma na, wayyo." Dole ka yi ihu, so sweet my bro, ah, ni ma ina so na yi ihu, ah, please Afsar, zo, zo, ni ma ta bani daɗi kamar kai, ash, yau ina jin abin da kake ji kana ihu, wayyo iye daɗi ne wallahi ah. Wani iri abu Iffat yake yi. Ifnal kamar ya samu tsotson hannu a baki ya haukace, bai ma san me yake yi ba a wannan gaɓar. Buƙatar shi kawai yake ji a matuƙar daɗi gabaki ɗaya, idan bai yi ba zai iya mutuwa. Ya ɗau tsawon lokaci a haka har 'yar mutane kuwa gaba ɗaya ta shiga wani yanayi. Ihu kawai take yi na fitan hayyaci, hawaye kawai take saboda tsananin azaba. Shi ko wani irin gamayya yake kai mata tare da sakin ihu da mugun ƙarfi yana faɗar, "Wayyo Allah na mom, zan mutu, ah, wayyo, wayyo" kawai yake ta faɗa yana ta faman ɓarin madara yana kakkarwa kamar zai maida ta cikin jikin shi. Cikin minti 40 a haka ba tare da ya samu nutsuwa ba, sai yanzu nutsuwa ta zo masa. Cikin farin ciki ya ɗaga ta yana faɗar, "Alhamdulillah, na gode sosai, na gode ma Allah da Allah ya saka miki da alkhairinsa, yadda kika bani farin ciki ke ma Allah ya faranta miki." Tare da kai bakinsa yana kissing ɗinta yana sauka a kanta. Ido ya zaro ganin yadda jini ke zuba a ƙasanta kamar famfo. Lokacin da ya zare hajiyarsa a cikin tashin hankali ya ɗaga ta ya ga ta koma sharkaf, jikinta ya sake. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa yana miƙewa da ita a jikin shi. Ya faɗa bathroom tare da sauke ta cikin ruwa, amma ko motsi bata yi ba. Juya ruwan yayi ya ƙara zuba wasu, sai a sannan ta sauke ajiyar zuciya tana fashewa da kuka. Muryanta ko fita ba ta yi. Cikin lallami da kalamai masu daɗi Iffat ya samu ya gasa mata sosai, kuma cikin iyawar Ubangiji ya ɗauke ta. Wannan ya yi mata kuma cikin iyawar Ubangiji jini ya ɗauke. Wannan ya yi mata shi ma ya yi, kana ya ɗauko ta suka fito, sai famar sannu yake mata. Yana ajiye ta ya shirya ta tsaf cikin kayan baccinta, kana ya fita ya dawo ɗauke da magani da Najib ya bashi da ya ce masa sai ya neme shi, amma ya ɗauka shaƙiyanci ne shine kawai, sai ga yanzu ya ga maganin zai masa amfani. Haka ya bata ta sha, kana ya bata naman kazan da ta ƙi ci ɗazu. Sosai ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta gefenta yana ta sanya mata albarka da kalaman soyayya cikin tsadaddun muryan shi mai saka zuciyar 'yan mata ya karaya. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke su dukkansu. Asuba ta gari, amarya da ango. Hajiya Bahijja kuwa kwananta 3 a hospital, ta ce ga garinku Likitoci sun yi ajiyar gawanta har sun gaji, 'yan uwanta ba su zo ba sun karɓa ba. Haka aka tattara ta zuwa mutuware. Sai mu ce Allah ya ba mu tafiya da kyau. Hajiya Bahijja da Bilkisu kuwa an rufe babinsu a duniya kamar ba a yi su ba. Duniya kenan. Allah ya ba mu tafiya mai kyau. Ɓangaren Hajiya Lubuna kuwa har yau bata haɗu da Alhaji Muktar ba, yayin da mugun ƙudurinta na son neman Asnad yake ƙara azazzala. Yau ma kamar kullum zaune take ita kaɗai a harabar gidanta cikin wata rumfar shan iska. Wayarta ta zaro tare da kiran Najib. Yana ɗauka ya ce mata baya gari, ya je Katsina, amma yau zai dawo, wanda kuma ba haka ba ne. Yana can yana washewarsa da 'yan matansa a gidan Hajiya Sa'a. Kashewa ta yi ta kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗauka. Cikin wata ƙatuwar murya aka ce, "Ya Hajiya, barka da wannan lokaci." "Yauwa, barka Jilo. Maganan da muka yi da kai kwanaki, lokacin aiwatarwa ya yi." Wata irin muguwar dariya Gillo ya saka kafin ya ce, "Aikinki na kyau Hajiya, yanzu me abun yi? Umarninki kawai nake jira." Shiru Hajiya Lubuna ta yi, shiru Hajiya Bahijja, shiru Hajiya Lubuna ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta shiga gaya mai abin da take so. Sun jima suna tattaunawa akan yadda za su yi, daga baya suka yi sallama. Fuskar Hajiya Lubuna ɗauke da murmushin asara. Wannan kenan. Gefen Najib kuwa wata zazzafan haɗaɗɗiyar sabon kala ya samu a gidan Hajiya Sa'a, saboda dama yana can yana ta sha'aninsa. Shi kansa saboda tsabar zumuɗi ya je wajen Hajiya Sa'a ne, amma yana ganin yarinyar nan ya roƙi alfarma. Ita ko Hajiya ta masa alfarman cewa babu komai, ai kai na hannuna ne, duk yadda kake so ka yi haka za ka yi. Menene abin da kake so? Ya gwada mata cewa yana da buƙatar wannan budurwan ɗin. Ta ce ba komai, na ba ku awa 2 ku je ku more. Hannunta Najib ya kama suka shige cikin ɗaki. Yana zuwa tun kafin su ƙarisa kan gado ya yi ƙoƙarin zare mata kayan jikinta. Haka yake ganin tantsa-tantsan dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan da suke tsaye suna tsole mai ido. Hannunsa ya kai ya kama su. Hannunsa ya wani mulewa a cikin nonuwanta. Ta ce ta yi wani ihu, "Ash kash a ɗan saurayi." Ya ce, "'Yan mata, ya aka yi ne?" Ta ce, "Ni ka san ban cika mu'amala da maza ba, kawai dai na ga kaman Hajiya tana bala'in son ka ne, shi yasa na biye maka, amma ni na fi son mace 'yar uwata." Ya ce, "Kar ki damu, ni ma zan miki abun da macen ma ba za ta yi miki ba." Gaskiya ana samu kam, amma gaskiya ba kowanne ba, sai dai jifa-jifa. Allah ko 'yan mata? Allah kuwa, to shikenan, ya kamata in gwada miki. Ta ce, "To, na baka dama, kana da awa 1 na kalla ƙoƙarinka." Ajiyan zuciya Najib ya sauke a karo na biyu ya ce, "Ai kuwa zan gwada miki yadda ake yi." Ɗaukanta ya caɓat, bai dire da ita ko ina ba sai kan gado. Yana kwantar da ita a kan gado kuwa ya ƙarasa cire mata rigar nonuwanta suka ƙara bayyana a idanuwansa. Hannunsa ya kai ya dinga matse su a hannunsa yana murza su, suna wani ƙara mulewa a hannunsa, yana jin laushinsu iya yadda yake da buƙata. Babu komai, masha Allah, yarinyar nan akwai kaya sosai, babu laifi. Bai tsaya romantic ɗinta sosai ba ma, kawai sandan girmansa ya zaro, wato zalmalolonsa kenan, ya ci gaba da auna mata a ƙasanta yana kara mata gwatso. Dukkansu kowanne yana jin abin da yake da buƙata a wajen ɗan uwansa, saboda ta tabbata wannan sandan girman nasa, ko in ce wannan zalmalolon nasa ɗin, ba kamar na sauran mazan da ta saba ji ba ne, don nasu ƙanana ne, amma wannan fa ya cika mata mara. Haka tun tana daurewa amma ta fara tsala ihu saboda ta ji abun ɗin ya cika mata mara har wuyanta, ba kamar yadda take ji a baya ba. Ai a take wannan yarinyar ta fara ma Najib magiya akan lallai lallai sai dai ya sake ta. Haka ta dinga ihu da magiya.
Shi ko ina, abin da yake gabansa kawai yake yi, don bai ma kula ta ba, bai ma san tana yi ba. Shi ko a ransa ji yake bai taɓa shiga ƙasan mace mai daɗin ta ba, shi yasa yake ƙara kara mata gwatso son ransa yadda yake da buƙata. Ta yi kuka iya kuka, ta ci kuka tamkar yanzu ta fara sanin ɗa namiji a rayuwanta. Shi kuma babu ruwansa, sai da ya iya mai isarsa. Ya ɗauki tsawon lokuta, awa 2 Hajiya Sa'a ta basa, amma saboda yadda ya kalla ya samu gamsuwa da yarinyar nan, bai wuce awa 1 ba ya ƙarisa abin da yake da buƙata. Nan ma gani ya yarinyar ɗin ta sake jiki lagwai kamar babu rai a jikinta, ta yi ɗaɗɗaya tana buƙatar ɗauki. Hakan ne ya sa ya ba su daman ɗaga ta, domin baya so ta ƙarisa a hannunsa, saboda shi ɗin ya san cewa ba kan wallasa ba ne. Wannan kenan. Gefen Jilo kuwa dariyar mugunta shi ma ya fece da shi, yana ta dariya kamar zai ci ƙasa, saboda dama already aljihunsa ya yi low. Yanzu kuma ga Hajiya ta ce ta kawo aiki, kai kai kai, wato akwai raƙashewa kenan, za a yi shagali, yana gaya ma yaransa a waya. Wannan kenan. Wance Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello anan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.